Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. To kafin mu shiga cikin jadawalin abun namu, da Allah in mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu mai albarka na Web3 Era, ya danna subscribe, ya wato ainihin mana liking, kuma ya sharing domin sauran 'yan uwa su zo su shiga cikin wannan tafiya a dinga amfana da su baki ɗaya. So wannan exchanger da kuka gani sunanta Karat. Wato ainihin ita wata exchanger ce wadda Remitano suka yi magana a kai, suka ce nan gaba a cikinta za su dinga tura wa mutane coins ɗin da suke sakewa duk bayan sati. Yanzu za su daina turawa kai tsaye cikin Remitano app, zai zamto ta nan wurin ne za su dinga turawa. To abin da mutum zai yi kawai, zai je ya shiga cikin Play Store ne, ya je searching na wannan sunan exchanger mai suna Karat ɗin. Ya shiga ya je searching na sunanta, sai ya sauke ta. In ya sauke ta, sai ya je shi ya samu Remitano app nashi, ita ma ya yi updating nata, ya tabbatar da cewa sabon version ne. To in ya gama da wancan, sai ya zo sai ya rijistan ita wannan exchanger ɗin. Don mutum ya rijista da ita wannan exchanger ɗin, rijistan ta mai sauƙi ne, da email ake son mutum zai yi rijista ɗin. Ka zo wurin rijista, ka yi rijista da email, kuma email ɗin ka yi amfani da email ɗin da ka buɗe Remitano ka da shi. Shi wannan rijistan sa mai sauƙi ne. Abin da za mu nuna wa mutane yau shine yadda za ka yi connecting na shi wannan wallet ɗin da kuma ita Remitano. Kana shigowa app ɗin, abin da za ka yi shine za ka danna wannan wuri a saman nan kenan. Kana dannawa zai buɗo maka options ga sunan da yawa a nan haka. To sai mutum sai ya shiga wannan verify this wallet address ɗin. Mutum yana dannawa zai kawo shi wuri kamar haka. So abin da za ka yi shine nan wurin wannan proceed KYC ɗin nan mutum zai danna. To mutum yana dannawa zai ɗauke shi daga cikin wannan app ɗin ya kai ka zuwa cikin Remitano ka. Amma na faɗa mutane dama a tabbatar da cewa an yi updating na Remitano ta zamto new version. In ba haka ba abun ba zai yi ba. So kana danna nan wurin proceed KYC ɗin nan, zai ɗauke ka ya kawo ka cikin Remitano ka. So gashi nan ya kawo mu cikin Remitano. Yana tambayan mu muna son za mu yi share information namu na Remitano da ita wannan sabon exchanger ɗin da za su dinga tura coins a ciki. Sai mu ce musu "Yes, I understand and accept sharing." Sai mutum sai ya danna wannan wurin. To mutum yana dannawa, dukka KYC nashi da bayanansa da ya yi na kan Remitano sa, su wannan sabon exchanger ɗin za su ɗauka sai su yi verifying na account nashi. Amma mutum ya tabbatar da lalle lalle cewa a Remitano ya tabbatar da cewa ya yi KYC level 3. Idan mutum bai KYC level 3 ba, abun ba zai yi ba. Na ce abu na farko, mutum ya tabbatar da ya yi updating app nashi na Remitano. Abu na biyu kuma, mutum ya tabbatar da ya yi KYC daga level 1 to level 3. In ba haka ba abun ba zai yi ba. So kana shigowa ya kawo maka nan wurin, sai ka danna nan. So kana dannawa shi kenan zai yi searching ya nuna maka successful. Ka riga da ka gama verify na wato wannan exchanger ɗin da za su dinga tura maka coins ɗin. Kuma za su fara tura wannan coins ɗin ne a December 1st. Wato ainihin ran 1 ga watan Disamba ne za su fara tura wa mutane coins cikin wannan exchanger ɗin. Za su daina turawa cikin ita Remitano. Da haka sai kowa ya yi ƙoƙari ya je ya yi connecting na ita wannan exchanger ɗin. Sannan akwai abu na biyu kuma, za ta iya yiwuwa in ka shiga Remitano ka wurin connecting ɗin ba su nuna maka irin wannan page ba, sai su nuna maka irin wannan. So in sun nuna maka irin wannan, gashi nan a nan wurin nan, yana nufin a cewa ka yi successfully, ka riga da ka yi connecting. Ina fata mutane sun fahimta. In sun nuna maka nan wurin, abun da za ka yi, za ka danna wannan wurin ne. In kuma sun nuna maka nan ne kai tsaye, to hakan yana nufin ka riga da ka yi successfully, ka yi connecting, ka yi verify. So yadda ake connecting na ita wannan exchanger da Remitano suka ce a yi connecting don su dinga tura wa mutane coins kenan.